الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan fili wanda muke tattauna tambayoyi muhimmai wanda suka shafi musulmi a babin aƙida, wanda a shiri ne da ya zama haɗin gwiwa da Afirka TV da kuma tsangayar Afirka, wanda a karatun da ya gabata mun fara tattauna abin da ya shafi sharuɗan kalmar shahada. Mun ji cewa ɗaya daga cikin magabata yana cewa babu wani mukulli face yana da haƙora. To ita ma kalmar shahada tana da nata haƙoran, wanda idan ka cika waɗannan sharuɗai kuma ya zama abubuwan da suke kange mutum daga amfani ko amfanuwa da wannan kalma suka kauto, sai mutum ya sama ya amfanu da wannan kalma ɗin. Mun ji sharaɗi na farko wanda shine al'ilmu bi ma'anaha, sanin ma'anar wannan kalma ta shahada nafiyan wa isbata, sanin ma'anarta a babin abin da ta kore. Ta kore dukkan wata allantaka wadda take ta gaskiya ga wani Allah, ta tabbatar da ita ga Allah Maɗaukakin sarki. Za mu je zuwa ga sharaɗi na biyu na wannan kalma, shine al-yaqin. Sharaɗi na biyu al-yaqin. Al-yaqin da Hausa shine sakankancewa, kuma akan fassara shi da yaƙini. Abinda ake nufi shine mutum ya ji baya ɗar, baya shakka, baya wani tunani kai kawo a cikin zuciyarsa. Huwa an tastayqina jaziman bi madluliha, ya zama baka ɗar, baka shakka dangane da abin da wannan kalma ta gwada. Idan mutum ya faɗi kalmar shahada amma a zuciyarsa yana jin cewa ƙila fa ban gamsu ba ko yana shakka, to wannan bai cika sharaɗan kalmar shahada ba. Ma'ana mutum ya zama na ya faɗe ta yana mai sakankancewa, yana mai yaƙini, li'annaha la taqbalu shakkan wala zannan wala taradduda. Domin wannan kalma ɗin ba ta karɓar shakka. Kalmar shahada ba ta karɓar shakka. Ma'ana mutum ya faɗe ta yana tunani haka ne ko ba haka ba, ba ta karɓar kai kawo, ba ta karɓar cewa zato wala tiyaban, bal yajibu an taquma ala al-yaqin al-qati al-jazim. Wajibi ne kalmar ta ginu akan yaƙini wanda yake yankakke ba shakka. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Allah ya ce muminai su ne kaɗai waɗanda suka yi imani da Allah da manzan Allah. Amanu billah, suka yi imani da Allah wa rasulihi da manzan Allah, thumma lam yartabu, sannan ba su yi shakka ba. Kun ga ma'ana ga sharaɗin ya zo, sannan ba su yi shakka ba. Amma wanda ya zama ya imani da Allah da manzan Allah amma yana shakka cewa to ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, to wannan bai cika sharaɗi ba. Allah ya ce suka yi jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu, waɗannan su ne masu gaskiya. Da haka fala yakfi mujarradu talaffuz biha, faɗin kalmar kaɗai baya wadatarwa, faɗin ta ba tare da yaƙini akan abin da ta nuna ba. Bal labudda min tayaqqunil qalbi, dole ne a samu yaƙini na zuciya. Fa in lam yahsul fa huwa an-nifaqul mahad. In ko mutum ya faɗe ta ba tare da yayi yaƙini ba, yana mai shakka, to ya zama munafinci. Allah yana gaya mana cewa munafikai su suke faɗar kalmar amma a zuciyarsu ba su yadda ba. To da haka mutum ya faɗe ta yana mai yaƙini a zuciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, shaidawa ko na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah ne. Manzon Allah ce la yalqallaha bihima abdun, bawa ba zai gamu da Allah da waɗannan kalmomi, da wannan kalma na shaidawa guda biyu ba, ghaira shakkin fihima, amma baya shakka a cikinsu, ba zai gamu da Allah ba baya shakka a cikinsu, illa da aljanna, face sai ya shiga aljanna. Da haka wannan sharadi na farko dai. Mutum na biyu shine mutum yayi yaqini. Sharadi na uku alqabul, karɓa na abin da kalmar ta zo da shi. Fa iza alimta wa tayanqanta, idan sharadi na farko sani, ka san ma'anarta. Sharadi na biyu yaqini, ka yi yaqini baka shakka. To abin da yake fa yanbaghi an yakuna li hadha al-ilmi al-yaqini asaru. To wannan ilimin da kai na yaƙini ya kamata kuma a gan shi a fili, a ga tasirin shi. Wa zalika bi qabuli maqtadathu hadhihi al-kalima, shine ta hanyar karɓa abin da kalmar ta hukunta, bil qalbi wal lisan, ka karɓa abin tunda ka san ma'anar, ka yi yaƙini, to kuma mu ga karɓa, mu gani a aikace. Faman radda da'watat tauhid wa lam yaqbalha, duk wanda aka ce mai Allah shi kadai ne, kadai ta Allah, ya ce shi bai yadda ba, to lam yakun mu'minan, kana kafiran, wannan ba mumini ba ne. Sai Allah shi kadai ne ce bai yadda ba, kaga bai karɓa ba kenan.
To sawa'un ya ƙi karɓa ne don hassada ko don girman kai ko ma don menene. Allah yana gaya mana kafirai su ne suke haka, innahum idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Kafirai su ne wanda aka ce musu babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah, yastakbiruna, suna yin girman kai. To da haka sharaɗi ne sai ka karɓa abin da wannan kalma ta zo da shi, ka miƙa wuya. Da an ce la ilaha illallah ka ce sam'an wa ta'a, na ji kuma na yi biyayya kuma na yadda haka ne. Sharaɗi na gaba ko sharaɗi na huɗu kenan, alinqiyad, jayuwa, cikakkiyar jayuwa da miƙa wuya. Wa hadha huwa al-mahaqqul haqiqi, wannan shine ma'ana gurin da yake na haƙiƙa, shine gurin kewayawa na haƙiƙa, kuma shine al-mazharul amali lil iman, kuma shine yake bayyana haƙiƙanin imani a aikace. Ta yaya jayuwa za ta kasance? Tana kasancewa ne bil amali bima shar'ahu Allah, ta hanyar aiki da abin da Allah ya shar'anta, wa tark ma naha an, wa tarki ma naha an, da barin abin da Allah ya hana. Wanda duk zai ce yayi imani da kalmar shahada amma an ce sallah ce baya yi, ya azumi baya yi, to wannan akwai shakka cikin imanin shi. Allah ya ce wa man yuslim wajahu ila Allah, duk wanda ya miƙa fuskar shi ga Allah, ya sallama wa Allah, ya miƙa fuskar shi, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, to yayi riko da igiya mai ƙarfi, ita ce kalmar shahada. Amma sharaɗin ya miƙa wuya, ya jayu, shine ya aiki da duk abin da kalmar ta zo da shi. Ka faɗi kalmar shahada, to aga kana yin aikin da duk aka umarci muminai musulmai su yi. Sharaɗi na gaba, as-sidqu, gaskiya, fi qawliha, wajen faɗinta, mutum ya faɗe ta da gaske, sidqan munafiyan lil kadhib, gasgata wadda ta kore ƙaryatawa. Fa in qalaha bi lisanihi faqat, idan mutum ya faɗi kalmar da baki kurin, walam ko kuma wa qalbuhu mukazzibun laha, zuciyar shi tana mai ƙaryatawa, wa huwa munafiq, wannan ya zama munafiki. Allah yana gaya mana munafikai yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗa da bakunan su da harasai su abin da baya cikin zukatansu. Da haka wannan sharaɗi ne mai matuƙar muhimmanci, ka gazgata abin da kalmar ta faɗa, kana mai faɗa, kana mai gazgatawa, kana mai tabbatarwa. Sharaɗi na gaba, al-mahabba, so. Me ake nufi da so? Mumini ya so kalma ɗin, fa yuhibbul mu'minu hadhihi al-kalima, mumini ya so wannan kalma, wa yuhibbu al-amala bi muqtadaha, ya so yin aiki da abin da kalmar take gwadawa, wa yuhibbu ahlaha al-amilina biha, ya so ma'abuta kalmar, masu yin aiki da kalmar. Wa alamatu hubbi al-abdi rabbahu huwa taqdimu mahabbillah wa in khalafat hawa. Alama bawa yana son Allah shine aga yana gabatar da abin da Allah yake so ko da ya saba abin da shi bawan yake so. In ka ga mutum yana gabatar da abin da Allah yake so akan abin da shi yake so, to wannan alamar yana son Allah ne. Yana kuma daga cikin ma'ana al-mahabba muwalatu man wala Allah wa rasulahu, ƙaunar wanda ya jibinci Allah da manzansa, kaso wanda ya yarda da Allah da manzansa, ma'ana kaso musulmai. Wa mu'adatu man adahu, daga da ƙiyayya da gaba da wanda yake Allah. Wattiba rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da bin manzan Allah, da kuma bin abin da manzan Allah ya zo da karɓar shiriyar manzan Allah. Wannan shine haƙiƙanin mahabba. To daga cikin sharaɗin kalmar ka so ta, ka so ma abotan kalma ɗin, ka ƙi wanda suka ƙi kalma ɗin, ka ƙi wanda suka ƙi aiki da kalma ɗin, ka yi aiki da abin da kalmar ta nuna, ka so kuma abin da kalmar ta nuna. Sai sharaɗi na gaba, al-ikhlas, tsarkake zuciya. Bi Allah yurida bi qawliha illa wajha Allah, ya zama bai faɗi kalmar ba sai dan neman yarda Allah, ya faɗa ne dan neman yarda Allah. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, ba umarce su ba face su bauta wa Allah suna masu tsarkake addini gare shi. Manzo Allah yana cewa fa inna Allah qad harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Imam al-Bukhari rawaito wannan hadisi. Hakika Allah ya haramta wuta ga wanda ya ce la ilaha illallah yana mai neman yardar Allah. Waɗannan sharaɗai guda bakwai su ne sharaɗan wannan kalma. Sharaɗi na farko, sanin ma'anarta. Sharaɗi na biyu, yaƙini, sakankancewa da tabbas da rashin shakka dangane da ita. Sharaɗi na uku, karɓar abin da kalmar ta zo da shi, karɓa ta yin aiki da kuma fito da aikin a fili da miƙa wuya. Sharaɗi na huɗu, alinqiyad, miƙa wuya da jayuwa.
Ga duk abin da kalmar ta yi umarni da shi. Sharaɗi na biyar, gasgatawa da kuma faɗar kalma kana mai gasgatawa ba kana mai shakka ba. Sharaɗi na shida, son kalma ɗin da ma'abutan kalma ɗin da abin da kalmar ta nuna. Sharaɗi na bakwai, al-ikhlas, yin faɗin wannan kalma kana mai neman yarda Allah, ba wai mutum ya faɗa dan aji ba ko dan ya kare kanshi ko dan wani abu na gaba. Waɗannan su ne sharaɗan kalmar shahada. Duk wanda ya faɗi kalmar shahada bisa waɗannan sharaɗai, ko da bai san su ba, amma dai duka wanda aka ambata sai ya ji ba wani wanda bai yarda da shi ba. Ba lallai ba ne sai mutum ya san su a karance da wannan, a'a. Yanzu mun zo muna bayanin sharaɗan kalmar shahada, muka ce ka miƙa wuya, ka gasgata, ka san ma'anarta, ka jayu zuwa gare ta, ka so ma abotanta, duk sai ka ji haka ne a tare da kai, to alhamdulillah. In ko akwai wani sharaɗi wanda baka cika ba, to sai kai ƙoƙarin ka cika, dan da shi ne wannan kalma za ta amfane ka. Waɗannan sharaɗai mun gani duka Alƙur'ani ne da hadisai suka tabbatar da su. Sai tambaya mai matuƙar muhimmanci, shin Allah yana tare da mu? Ƙwarai kuwa, Allah yana tare da mu, amma bi ilmihi wa sam'ihi wa basarihi. Allah yana tare da mu ta hanyar jinsa da ganin shi da kiyayewarsa da sanin shi da ikon shi, duk wannan Allah yana tare da mu. Akan wannan ka ce Allah yana tare da mu, babu laifi. Yana tare da mu kana nufin da iliminsa da ganin shi da ikon shi, babu inda ikon Allah baya nan, da kewayewarsa da sanin abubuwa da kiyayewarsa. Amma zatin Allah a ce yana cakuɗe da mu, wa amma zatuhu fala tukhalitu zawatal makhluqin, zatin Allah baya cakuɗuwa da zatin ababen halitta. Kamar yanzu yadda ina zaune gurin nan, kila wani ya zo ya zauna kusa da ni, wani ya zo ya zauna bayana, wani ya zauna gabana, kaga nan zatin mu duk ya haɗu a guri ɗaya. To wannan Allah baya tare da bayi irin wannan. Ya zama zatin Allah ya fi ƙarfin ma'ana bayi su kewaye da shi. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Amma in ka ce Allah yana tare da mu, kana nufin Allah maɗaukakin sarki yana tare da mu da iliminsa da ganin shi da kiyayewarsa da ikon shi, wannan gaskiya ne. Amma yana tare da mu da zatin shi, wannan ba haka ba ne. Ubangiji ya daidaita kan al'arshi daidaiton da ya dace da shi. Shin zai yiwu a ga Allah maɗaukakin sarki da ido? Eh, malamai sun ittifaki cewa ba a ganin Allah a nan duniya. Ba zai yiwu ka ga Allah a nan duniya da idonka ba. Ba zai yiwu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa ku sani ba za ku ga ubangijinku ba, lan taraw rabbakum hatta tamutu, har sai kun mutu. Amma mutum yana raye ba zai ga Allah ba. Amma a lahira za a ga Allah a aljanna, a filin mahshar. Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Wasu fuskokin a wannan rana masu ni'ima ne, masu kwarjini ne, suna masu kallo zuwa ga ubangijinsu. Mumine za su ga Allah maɗaukakin sarki kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar. Da haka ganin Allah a duniya wannan ba a yi a faɗake ido da ido, amma a mafarki wannan akwai bayanan malamai dangane da shi. Amma ganin Allah a lahira wannan mumine za su ga Allah maɗaukakin sarki. To daga cikin abin da yake sananne, Allah yana da sunaye da sifofi. Sunayen Allah sunaye ne mafiya kyau, babu wani suna da ya kai na Allah kyau. Sifofin Allah sifofi ne maɗaukaka na kamala. To me ya fa'idar sanin sunayen Allah? Me fa'idar sanin sifofin Allah? Ma fa'idatu ma'rifati asma'illahi wa sifati? Inna awwala fardin faradahu Allahu ala khalqihi ma'rifatu. Sai mu ce to ai farkon abin da Allah ya wajabta wa halitta sanin Allah. Fa idza arafahu nas, idan mutane suka san Allah, abaduhu haqqa ibadati, sai su yi mai bauta yadda ya cancanta. Shi sa Allah ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Allah ce fa'alam, ka sani. Sai aka fara gabatar da magana ilimi. Ka sani Allahu la ilaha illallah, babu abin bauta da cancanta sai Allah. Don haka fa'idar sanin sunayen Allah da sifofin shi, in ka san sunayen Allah da sifofin shi, to sai ka bauta mai yadda ya cancanta a bauta masa. Fa zikirullahi bi sa'atir rahma. Misali yanzu ka tuna Allah, ka ambaci Allah, ka san Allah yana da rahma mai yalwa. Wannan zai sa ka ji kana fata, kana ƙauna samun wannan rahma ɗin. Wa bi shiddatin niqima mujibin lil khawf. Ka tuna Allah yana da tsananin damƙa da kamu ga duk wanda yayi ba daidai ba. Wannan zai sa sai ka ji tsoron Allah. Wa bit tafarrudi bil in'ami mujibin lishukr.
In ka tana cewa Allah shi kaɗai ya kaɗaita da azurtawa da ba da ni'ima, to wannan sai sa ka gode wa Allah. Da haka wal maqsud bit ta'abbud bi asma'illahi wa sifatihi, abinda ake nufi bauta wa Allah da sunayen shi da sifofin shi shine tahqiqul ilmi biha wa fiqhu ma'aniha wal amalu biha. Shine ka san waɗannan sunaye, ka fahimci ma'anar wannan sunaye, ka yi aiki da wannan sunaye. Shine bauta Allah da sunayen Allah. Ka tabbatar ka san ma'anar wannan sunaye, ka fahimci ma'anar, ka kuma aiki da ma'anar. Misali, famin asma'illahi ta'ala wa sifatihi ma yuhmadu al-abdu ala al-ittisaf bihi. Cikin sunayen Allah da sifofin Allah akwai abin da in bawa ya sifatu da shi za a yaba masa, abu ne mai kyau. Kal ilmi, kamar ilimi. Ilimi sifa ce ta Allah, Allah yana da ilimi. Wallahu alimun, kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Alkur'ani. War rahma, kamar jin kai, tausayi. Allah yana da, ya sifatu da sifa ta rahma. Wal adl, Allah ya sifatu da sifa ta al adl. Waɗannan sifofi sifofi ne na Allah, kamalar su, cikarsu yana ga Allah. Babu wani haƙiƙanin mai ilimi ciki da bai, na farko da na ƙarshe, sai Allah. Amma duk wani ɗan adam akwai abin da ya sani, akwai abubuwa da yawa da bai sani ba. Hakanan jin ƙai, jin ƙan Allah ya fi na kowa, rahmar Allah ta fi ta kowa. Hakanan adalci. To amma duk da haka bawa in ya sifatu da waɗannan sifofi abin yabo ne. Bawa in ya zama mai ilimi, in ya zama mai jin kai, in ya zama mai adalci, abin yabo ne. Wa minha ma yuzammu al-abdu ala al-ittisafi biha. Akwai kuma sifofi na Allah wanda ba a son bawa ya ce ya sifatu da su. Kal ilahiyya, kama allantaka. Bawa ya ce shi Allah ne. Wanda ya ce shi Allah ne ba musulmi ba ne. Wat tajabbur wat takabbur, kamar sifa ta tajabbur, ta ma'ana girma da fin ƙarfin kowa. Wannan sifa ce ta Allah. In ɗan adam ya zama jabbar, to bai sifatu sifa mai kyau ba. Jabbar ya ce ya dinga ganin shi ya fi kowa, shi zai taka kowa. Wannan sifa ba a san ɗan adam ya sifatu da ita. Walil abdi sifatun yuhmadu alaiha, bawa kuma yana da sifofin da idan yana da su za a gode mai, za a yabe shi. Wa yu'maru biha, za a kuma umarce shi da wannan sifofi in ma bai da su ya nemo. Kal ubudiyya, kamar bauta. Ana son mutum ya zan bawa, ya zan bawa ne ga Allah. Wal iftiqar, da buƙata, wal haja, wal zulli, wal su'al, kankan da kai, roƙon Allah. Duk wannan sifofi ne ake so bawa ya sifatu da su. Walakin yamtani'u ittisafur rabbi biha, amma ba zai yi Allah ya sifatu da wannan ba. Allah baya buƙatar kowa gurin komai, Allah baya roƙon komai gurin kowa. Allah maɗaukakin sarki baya ƙanƙan ga kowa. Ubangiji shine al-aliyu al-kabiru, Ubangiji shine maɗaukaki, shine kuma wanda yake mai girma. Wa ahabbul khalqi ila Allah man ittasafa bi sifati allati yuhibbuha. Ba wanda Allah ya fi so shine wanda ya sifatu da sifofin da Allah yake so. Wa abghaduhum ilayhi man ittasafa bi sifati allati yakrahuha. Kuma ba wanda Allah baya so shine wanda ya sifatu da sifofin da Allah baya so. Da haka a nan wannan gaba bayanin da muke yi, Allah yana da sifofi na kamala. A cikin sifofin Allah akwai wanda in bawa ya sifatu da irin wannan sifofi din na ɗan abin da ya samu, to abin yabo ne, kamar ilimi da jin kai da adalci. Akwai cikin sifofin Allah akwai wanda sun fi ƙarfin bawa. Idan bawa ya sifatu da su yayi laifi, ka takabbur wa tajabbur. Mutum ya dinga cewa ai ni ne na isa, ni na fi kowa, ni ne gaba da kowa, ni ne zan taka kowa. Wannan kuma baka da wannan sifa din. Wallahu ghalibun ala amrihi. Allah ne yake da wannan ɗaukaka din da sifa din. Haka nan kuma ana son bawa ya zama kullum yana mai kankan da kai, yana buƙatuwa zuwa ga Allah. Sannan kuma wannan sifofi na kankan da kai da buƙatuwa da roƙo, shi kuma Allah bai sifatu da su ba. Da haka sifofin da Allah ya fi so in bawa ya sifatu da su, sai Allah ya so bawa. Sifofin da Allah baya so, irin na girman kai, na jabberanci, in mutum ya sifatu da shi kuma Allah baya son shi. Ma asma'ullahi husna, menene sunayen Allah kyawawa mafiya kyau? Waɗanne sunaye ne? Shin ya Allah yana da sunaye? Allah yana da sunaye. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, ku roke shi da waɗannan sunaye, ku bauta masa da waɗannan sunaye. Sannan ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi 99 isman. Allah yana da suna 99, mi'atun illa wahidan, ɗari ba ɗaya. A cikin sunayen Allah akwai 99, ɗari ba ɗaya. Man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye su shiga aljanna. Me ake nufi da kiyayewa? Ihsa'uha yatadammanu salasata umur. Abubuwa guda uku ne shine ake nufi da ihsa'uha. Man ahsaha, Abubuwa guda uku ne: isa'u alfaziha wa adadiha, ka kiyaye lafazan da adadin. Ka samu sunayen Allah 99, ka kiyaye kowane suna lafazin. Fahmu ma'aniha wa madluliha wal iman biha, ka fahimci ma'anan sunan da abin da sunan yake gwadawa waɗannan sunaye, da kuma imani da waɗannan sunaye. Misali Alhakim, sunan Allah Alhakim. Hakim yana nufin gwani mai hikima. To ka sallama wa dukkan al'amuran Allah, domin dukkan al'amuran Allah sun zo ne akan hikima. To in kai imani, ma'ana imani da sunan Alhakim, ka yi imani Allah yana da suna Alhakim, ka kiyaye lafazin, ka san ma'anar shi, ana nufin gwani mai hikima. Sannan aiki da shi shine sallama wa duk al'amuran Allah domin yana yin su kan hikima. Abu na uku, du'a'ullahi biha, roƙon Allah, bautawa Allah ko roƙon Allah da waɗannan sunaye. Misali ka ce ya sittir. Mutane da yawa suna cewa sattar. Sattar ba sunan Allah ba ne, as-sittir. Ya sittir, ya mai sitirtawa, usturni, ka sitirta ni. Ka roƙi Allah da suna ɗin. Ya karim akrimni, ya mai karamci ka girmama ni, ka karrama ni. Ya rahim irhamni, ya mai rahma ka ji kaina. Wannan shine roƙon Allah da sunayen shi. Duk wanda ya bi Alkur'ani da sunna zai tara waɗannan sunaye guda 99. Sheikh Usaimin cikin littafinsa Alqawaid al-Musla ya ambaci waɗannan sunaye guda 99, yi ƙoƙari ya tattara daga cikin Alkur'ani da hadisi. Hakanan irin su a Ibn al-Arabi da Ibn Hazmin da wasu daga cikin malamai duk sun yi ƙoƙari su tattara waɗannan sunaye waɗanda a suke 99 ɗin. Ba iyaka sunayen Allah kenan ba, amma dai wanda ya haddace 99 kuma ya aiki da abin da suke nufi, suke koyarwa, ya kiyaye lafazansu da ma'anarsu, to manzo Allah ce zai shiga aljanna. Duk waɗannan sunaye na Allah zaka ga suna tabbatar da uluhiyya, allantaka ta Ubangiji, da ubudiyya, da cewa shine abin bauta ga bayi gaba ɗaya. Wa huwa al-ma'luhul ma'bud, suna nuna Allah shine abin bauta, shine abin so, allazi yuzallu lahu, wanda ake kankantar da kai gare shi, wa yukhda wa yurka wa yusjad, wanda ake ruku ake wa sujjada, sannan yana da tasarrufi gaba ɗaya. Da haka waɗannan sunaye na Allah duka abin da suke nuna. Mu ɗauki misali Ar-Rahman. Ar-Rahman suna ne da yake nuna yalwar rahmar Ubangiji wadda ta haɗe dukkan halitta gaba ɗaya. Wa huwa ismun yahtassu billahi ta'ala, suna ne da yake banta ga Allah. Ba halatta ka kira wani Ar-Rahman, ka ce alif da lam, ka ce wane shine Ar-Rahman, wannan na Allah ne kaɗai. Ar-Rahim. Ar-Rahim ma'ana mai jin kai, mai gafarta mu'minai a duniya da lahira, ya shiryar da su zuwa ga bauta masa kuma zai girmama su a lahira. Al'afu shine al'afu allazi yamhu dhanb, wanda yake shafe zunubi shine al'afu. Wa yatajawazu an, ya afuwa akan zunubin, wala yu'aqibu alai, baya uquba akan zunubi din ma istihqaqil abd lil iqab, duk da bawa ya cancanta a mai uquba amma sai ya fito, shine al'afu. Al-ghafur. Al-ghafur allazi yasturu dhanb, wanda yake suturta zunubi shine ma'ana al-ghafur. Da Hausa mu ce mai yawan gafara, to gafara a Larabci shine rufewa, wanda yake rufe zunubi, ya rufe zunubin ala kasrati maghfirati llahi li abdihi al-muznib allazi yasturu dhanb ala sahibihi, ba zai tozarta shi ba, ba zai mai uquba ba, shine al-ghafur. Al-ghaffar. Al-ghaffar suna ne da yake nuna yawan gafara ta Ubangiji, yana nuna yawan gafara Ubangiji ga bawan da yake mai zunubi. Ar-ra'uf. Ar-ra'uf daga ar-ra'fa ne, ra'fa kuma tausayi ne, amma yafi ar-rahma. Muna da ar-rahma, muna da ar-ra'fa. To ar-ra'fa din tana gaba da ar-rahma. Wannan ra'fa din ammatul li jami'il khalqi fid dunya, ta shafi dukkan halittu a duniya. Sannan kuma a lahira Allah ya keɓance jin kansa da rahmar shi ga waliyan shi. Al-halim. Al-halim shine huwa allazi la yu'ajjilu al-uquba ala ibadihi, wanda baya gaggauta yin uquba ga bayi, yana jinkirta musu, ma qudrati ala iqabihim, duk da zai iya musu uqubar, amma in sun yi zunubi sai ya jinkirta ya ba su dama, shine al-halim. Bal yasfa anhum wa yaghfir lahum, yana musu afuwa, ya yaye musu, ya musu gafara, idza astaghfaru, in sun nemi gafara, shine ma'ana al-halim. Duk wannan sunayen Allah ne da ma'anonin su, dan ka fahimci cewa sunaye ne da suke da ma'ana, kuma ka fahimci ma'anar, kai aiki da abin da ma'anar ta nuna, shine abin da ake nufi kiyaye waɗannan sunayen. At-tawwab. At-tawwab huwa allazi yuwaffiqu man yasha'u min ibadihi lit-tauba, shine wanda yake datar da wanda ya ga dama cikin bayin shi zuwa ga tuba. Da haka at-tawwab mai yawan karɓar tuba, Mai sa bayansa su dace su tuba zuwa ga Allah. As-sittir shine wanda na ambata da kaka ce as-sattar. As-sittir huwa allazi yasturu ala abdi, shine mai suturta bawan shi, baya fala yabdahu baina khalqihi, baya tuzarta shi ya kunyata shi a gaban halitta. Wa huwa al-muhibbu min abdihi an yastura ala nafsihi wa ala ghairihi wa an yastura auratahu kadhalik. Shine wanda yake son bawan sai suturta kanshi, ya suturta wani, ya suturta al'aurarsa, shine ma'ana as-sittir. Al-ghani, al-ghani mawadaci, huwa allazi la yahtaju abadan ila ahadin min khalqihi, shine wanda har abada baya buƙatar wanda daga cikin halitta, ba kuma wanda yake da wannan sifar sai Allah. Duk yadda mutum ya kai da mulki ko da kuɗi ko da ilimi, sai ka tana yana buƙatar wani, amma Allah baya buƙatar kowa. Shi yasa Allah shine al-ghani li kamalihi al-mutlaq wa kamali sifatihi, saboda cikar Allah, cika mutlaka da kuma cikar sifofin shi. Dukkan halitta gaba ɗaya mabukata ne zuwa ga Allah, suna buƙatar falala Allah da karramawa Allah. Al-Karim, Al-Karim kasirul khairi azimal manni wal ata, mai yawan alkhairi, mai yawan bayarwa, shine ma'ana Al-Karim. Yu'ti man yasha'u liman yasha, yana ba wanda ya ga dama ga wanda ya ga dama, ya ba da yu'ti ma yasha'u liman yasha, yana ba da abin da ya ga dama ga wanda ya ga dama. Sannan kuma bi su'alin wa ghairi su'al, ka roƙa ko baka roƙa ba Allah sai ya baka. Wa ya'fu anil zunub, yana afuwa ga zunubai. Duk wannan ma'ana Al-Karim ne. Al-Akram, Al-Akram wanda ya kai matuƙa wajen karamci kenan, babu kamar shi har abada. Fal khairu kulluhu minhu, dukkan alkhairi daga Allah ne, yana saka mumine da falalan shi, yana jinkirtawa wanda ma'ana suka yi ba daidai ba, ya ma'ana yi musu hisabi da adalcin shi. Al-Wahhab kasir al-mawahib, Al-Wahhab mai yawan bayarwa, yana bayarwa ba tare da an biya ba, Allah sai ta baka. Wa yahabu bila gharadin, yana bayarwa ba tare da an roƙa ba ko wani abu. Wa yan'am bi ghairi su'al, yana ba da ni'ima ba tare da roƙa ba. Al-Jawad, Al-Jawad shi ma mai yawan kyauta da bayarwa. Al-Wadud mai ƙaunar bayansa, waliyan shi, yana ƙaunar su da rahama, ya musu falala. Al-Mu'ti mai bayarwa. Al-Wasi mai yalwa. Al-Muhsin mai kyautatawa. Ar-Raziq, Ar-Razzaq, Al-Latif, Al-Khabir, Al-Fattah, Al-Alim, Al-Barru, Al-Hakam, Al-Hakim, Al-Shakir, Al-Shakur. Duk waɗannan sunaye ne na Allah wanda kowane suna yana da kyakkyawar ma'ana kuma yana da abin da yake karantarwa. To ka san waɗannan sunaye, ka haddace su, ka san ma'anarsu, ka yi aiki da abin da suka nuna, shine ma'anar waɗannan sunaye. Ubangiji Allah ya datar da mu. In mun zo a halaka ta gaba za mu ƙara bayani akan wasu sunayen. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana, ya ba mu ikon gyarawa. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.